Da'awa da suka yi, da'awa ce Allah wadanta. Muna tur da ita wallahi. Kuma an ce wai da'awar salafiya. Uqsimu billah, ba da'awar salafiya bace. Tana da sunanta. Tana da sunanta na yanka, ɓoyewa ake yi don wata manufa. Mun san su, 'yan Muntada ne ai. Muntada an santa, an san wanda ya kafa ta, an san shekaran da ya kafa ta, an san yadda take ɗiban ɗalibai take zuba musu daloli. Kuma an san, na sha gaya muku, ku je ko da Wikipedia ku duba ta ku gani, ku ga shi Muhammad Surur Zainal Abidin da Muntada tashi, me za ku gani? Za ku ga an gaya muku cewa ikhwaniyatun salafiyya. Wai aure aka yi ma ikhwan da salafiya aka samar da Muntada. Da ƙarfin tuwo za a yi mana aure da ikhwan? Mun ce ba ma santa, mun sake ta saki uku. Dole ne sai an ce mu mun yi aure? Su dai su je can su yi 'yan ikwan ne, amma sun fake da sunan salafiya, amma hakikanin su ikwan ne. Amma mu ba mu yadda da wannan da'awar tasu ba ta Muntada. Tana muharaban aƙida. Na sa muku sauti na wani malami a Jami'atul Islamiyya da yake faɗin halin salafiya a Najeriya. Ya ce akwai salafawa a Najeriya, alhamdulillah, amma matsalar su ba sana'a. Ba su da sana'a. In sun gama jami'a ba abin yi. Sai Muntada ta zo ta ɗan muka ba su dala 200, 150. Haka yi faɗa ba, ba fa ni na faɗi ba fa. Kuma muna da shi, za mu ba ku insha Allah ku ji. Sai da ma da na gani, sai da na kirawo 'yan cikin jami'an yanzu haka. Na ce, ka san wannan? Ya ce ya san shi. Malami ne a jami'a, kisimin kaza da kaza da kaza, duk ya faɗa. Ya ce saboda 150 ko dala 200 sai su karɓi Muntada. In an hana su sai su ce, ya za mu yi da iyalinmu? Ba abinci ba kaza, mu ba su su lalace? Shi ne ba da shawara, ya ce ka riƙi sana'a komai ƙanƙantan shi, ka wadatu da abin da kake sa. Muntada mun santa, kuma mun ce mun mai Muntadan magana. Mun haɗu da su a Kano. Suka ba mu amsa mai ban dariya, amsa mai ban dariya. Wai su suna tare ne da 'yan idara a yi. Amsa mai ban dariya, don Allah ku ji tsoron Allah malam. Ku kama sunna salafiya ko kuma ku fito da sunanku na yanka sururiyun. Ku tsaya a muntadanku kawai. Ku daina kutsa ma salafawa al'amuransu. Ku tsaya a gidanku. Domin duniya ta faɗa, ku ne salafawan ikhwan. Su ne kuma aka faɗa manyan ɗaliban Muhammad Surur, babban ɗalibin shine kaman Salman Auda. Kun ga kyakkyawan misalin sururi kenan. Kun san wane ne shi? Kun san yadda yake mukhalafa ga da'awar sunna salafiyya, da sunan kuma shi salafin ne wai. Irin waɗannan al'amura da yawan matasa, kamar yadda malam yake cewa, an ɓoye ma matasa, ba su san manhajin salafiya ba. Shi yasa suke bin wasu abubuwa da zaton shi ne, alhalin ba shi ba ne. Kuma ma wani mai da'awar salafiyan shi ma iddi'ai a Zaria ya faɗa, ya ce na Kano su 'yan Muntada ne, ana ɗaukan nauyin da'awarsu ne. Duk kuna da sautin kun sha ji. Ana ɗaukan nauyin da'awarsu ne, shi yasa ba su iya fitowa su gaya mutane gaskiya. Amma shi ya ce ba mai ɗaukan nauyin da'awar shi, shi yasa yake gaya mutane gaskiya. Ya je wani gari nan Abuja neman masallacin da zai yi karatu, sai aka nemo na Muntada. Na Muntada suka ce, in dai wane ne, ba za su ba da masallacinsu ba. Ba sa bari ya yi musu karatu a masallaci. Sai yake faɗin wannan dalilin akan haka. Kun ga shi ma ya shaida tsakaninsu can, wani mai iddi'a'in da wasu masu iddi'a'in tsakaninsu can. Ba mu muka faɗa ba, su ne suke faɗin abinsu. Ala ayyi halin dai, wannan magana da Fauzan ya faɗi ta yi, kuma mu tsaya a nan sai mu je gaba ta biyu cikin zancenmu insha Allah.
Kada a mance da taken muhadarar, yaushe mutum yake fita daga da'awar salafiya. Na sha ba mu misali wanda ya alwala yau yanzu ga ruwa a jikin shi amma sai ya tusa, an ce alwalar shi ta kare. Amma wasu za su yi ma gaddama, to gaddamarsu za ta cutar da kai? An dai gaya musu ka gama, ba su da alwala, ba su da alwala. Ina masu alwala su ce ga mu yanzu muka yi, ka kalle ta. Wa za su yaudara a wannan babin? Jahilai kadai wanda ba su san me ke karya alwala ba. Suna ta tusansu kana ji gawarin ma, amma su dai sun ce suna da alwala. Je ku sake alwala, su ce ba za su sake bayan sun yi. Ba su cuci kowa ba sai kansu, suka yaudari kansu, suka yaudari jahilai. Amma duk wanda Allah ya bashi fasira da fahimta ya san ba su da alwala, su je su yi alwalarsu. Haka al'amarin yake wurin nawaƙid na musulunci. Mutum ya ce ni musulmi ne, ashhadu an la ilaha illallah, amma bai bar shirka ba, bai bar ba musulunci isgili ba, ta yaya zai zama musulmi? Ga mutum tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama za a je yaƙi, amma ya isgili ga addinin Allah da annabin Allah. Allah ya saukar da aya, Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un, sai la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Bayan an tabbatar musu da imanin, yanzu da Allah da ayoyin shi da manzon shi kuke yi mai kuke isgili, kar ku kawo wani uzuri. Dan an tambaye su dama za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ba'a ne, wasa ne kawai, ba da gaske ba ne, kar ku kawo uzuri. Ya qad kafartum, Allah da kanshi ya ce kun kafirta bayan imanin ku, ya tabbatar musu da imani kafin wannan kalmar. Kalma ɗaya suka faɗa ko ya faɗa ya fita musulunci. Wannan babi ne da masu natsuwa kawai suke fahimtar shi. Duk ɗan hargowa ba zai gane ba. Kuna kafirta musulmi, kuna fitar da mutane daga sunna, kuna fitar da mutane daga musulunci. Wannan yan hargowa ne. Wanda Allah ya tsaga da rabon shi zai ba shi natsuwa ya fahimci irin waɗannan babukan, cewa akwai abubuwan da suke karya ƙullawan imaninka. Har aure da ka auri mace da sadaki a sunna, akwai abubuwan da suke karya auren ai. Har gado da za ka yi daga ubanka, akwai abubuwan da suke karya gadon ai. To wanda bai natsu ba yaushe zai gane wannan? Uban nawa kace ba zan gaje shi ba? Ko an samu babbancin addini? Don haka natsuwa ake so a wannan babin, don ka taimaki kanka fa. Mu ba ya damu mu yayi fa maganan wasu fa, la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Kuma muna ma Allah godiya ya ba mu wannan natsuwan a zuci. Wallahi inda za mu bar wannan da'awan ta yi suna Allah da tuni mun batta a lokacin da mu ɗaya ne ko biyu ko uku kaɗai, ba mu da abokan musharaka na tattaunawa. Balle yanzu a zo Kaduna a yi mana balbali wa an zo mana raddi, mi shiru mu ƙyale saboda fitina, ba ma mutane da za su fahimce mu. A yau ba ko za su yi raddi, wallahi a tsorace za su yi, saboda za su iya fito da usulansu ba, ba za su iya fito da usulansu ba. A wancan lokaci usulan ta ko'ina ne kawai da awar khawarij ne ya bayyana, amma yanzu ba. Don haka mu muna ma Allah godiya. Yanzu sai mai murna mai farin ciki, alhamdulillah. To waɗannan misalai da na bayar, ku ɗauki misalin wani malami da aka cika duniya da labarin shi a da, har ma ana samu waɗansu gidajen sai da magani sunayen shi, da wasu asibitoci da ake buɗewa ana sa musu sunayen shi. Ya ma musulunci abin da ba wanda ya yi. Akwai faɗin ilimi, shine ya fara gano abin da za a sa maka kafin a maka aiki a asibiti, a tsaga jikinka, a yi maka magani, a rufe ka, kuma ka tashi ka ci gaba da harkoki.
Shi ne wanda ya fara wato ai ta faɗin waɗansu falololi, duniyan likitoci ma sun dogara ne da shi, suna amfana da shi, suna ai ta cewa ya ba musulunci gudunmawa. Mu an koyar da mu wannan muna matasa tsawon shekaru, haka muka ɗauki wannan ra'ayi. Wannan mutum shine Ibn Sina. Ibn Sina an cika duniya da labarin shi, wani gwarzo ne na musulunci, wani kaza, wani kaza. Amma kana komawa wurin malamai kan Ibn Sina zaka ji magana ɗaya ba ta canzawa. Ibn Taymiyya maganin kenan, Ibn Qayyim maganin kenan, Ibn Salah maganar kenan, har Hafiz bin Kathir maganan kenan. Ga wannan shi ma Ibn Hajar al-Asqalani shi ma maganan kenan. Kai hadda ma wani sufi Abu Hamid al-Ghazali shi ma maganar kenan. Ka dawo ma na zamanin nan, a Sheikh bin Uthaymeen da yake sharhi na nuniya na Ibn al-Qayyim maganar kenan yayi. Sheikh bin Baz da aka yi mai fatawa akan sama saidaliyat da mustashfiyat wannan suna, shi ma magana kenan. Duk malaman sunna magana ɗaya akan mene? Ibn Salah cewa yi shaytanun min ash-shayatin. Sauran suka ce kafir, ba musulmi ba ne, laysa bi muslim. Saboda wasu iddi'ai da ya riƙa yi, irin maganar cewa ita wannan duniyar da kake gani ba ta da fari, ba ta da fari, hakan nan take, ba a fare ta ba. Kai har shakkun jikunkuna za su tashi? Ko ba za su tashi ba? Sai dai ruhi ne kawai zai tashi, amma jikinka yanka mutu ba zai tashi ba. Da irin waɗannan da'awoyi, malaman aƙida ba su iya munafinci ba. Idan mutane na da jinin munafinci, masu tauhidi za su wahala a cikinsu. Saboda tauhidi hanya ɗaya ce rak ka gaya wa mutane, kowa kuma yana gane shi. Balle a ce ai baka ba mu ilimin a lokacin shi ba ne, tauhidi yana gane shi. Ala ayyi halin dai, saboda la'akari da lokaci, ba sai mun shiga mun karanto waɗannan ba. Amma malaman suka ce wannan ba musulmi ba ne, tare da duniya ta ce musulmi ne, shi ma ya ce musulmi ne. Ina so ne mu gane wata ƙa'ida ta natsuwa, cewa ba duk wanda ya da'awan abu yake zama shi ba, sai dalili ya tabbata shi ɗin ne. Ba duk wanda ya da'awar alwala yake zama yana da ita ba, sai dalili ya tabbata yana da ita ne. Don haka yana da kyau ku gane, iddi'ai ba shi ba ne abin bi, dalili bayyana shine abin bi. To mu ɗauki wani malami shi ma da aka cika duniya da bayanin salafiyancin shi, ana ce mai Rashid Rida, Muhammad Rashid Rida. Kun san labarin shi? Khairan. Ɗalibin Muhammad Abdu, irin wannan hanyar tasu su Jamaluddin al-Afghani. To shi ma la'akari da lokaci, shi Muhammadu, wannan Muhammad Rashid Rida, salafiya, salafiya, salafiya su ne wanda suka kawo canjin da'awar salafiya a yankin Masar da sauransu, suka zo da wani irin gyara a cikin mujtama, suka yi kaza, suka yi kaza. Bi ma'ana da'awoyi dai ga sunan da yabo da dama da ake wurga musu. A Shekul Muhaddis na Diyarul Yamaniya, Muqbil bin Hadi Alwadi'i rahimahullah, ya wayar da kan al'umman musulmin duniya a yau. Sai wani littafi ya mai suna Rududul Ulama Sunan da ya mai kenan. Suna cikin littafan da muka zo da su daga Yaman, wanda kuma alhamdulillah da